Shin kun san waƙoƙin da suka fito da fitattun mawaƙan soyayya na masana'antar Kannywood? Ku biyo mutum da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin sanin mawaƙan da kuma waƙoƙin da suka ɗaukaka su, ko kuma in ce suka zama sila da kuma dalilin ɗaukakar su. Ku biyo mutum da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai, ko kuma in ce domin ganin waɗannan mawaƙa da kuma waƙoƙin da suka fito da su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta, idan ne farkon zuwan concert time mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sadaka ya zama mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Mawaƙan da muka zo muku da su a wannan bidiyon namu sun haɗa da Ado Isa Gwanja da kuma Salim Smart da kuma Auta MG Boy, Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Auta Waziri da kuma Hamisu Breaker. Wayannan mawaƙa mawaƙa ne da suka daɗe suna jan zaransu a cikin masana'antar ta Kannywood, inda wasu daga cikinsu ma sun shafa sama da shekara 10 suna tashi, wasu sama da shekara 5, wasu kuma shekarar da ta gabata ta shekara ta 2023. Ba ta ɓata lokaci ba, yanzu mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Mawaƙi na farko za mu fara da shi a wannan bidiyon namu shine wato Sadiq Sale. Sadiq Sale shi ma dai wani fitaccen mawaƙi ne, ko kuma in ce mawaƙin soyayya ne mai tasowa, wanda a yanzu yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka fara shahara a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma tabbas ya yi waƙoƙi da dama wanda suka sa Sadiq Sale ya shahara ƙwarai da gaske. Sadiq Sale, manhajar TikTok ta taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa wajen taimakawa ɗaukakarsa da kuma shahararsa a faɗin duniya. Inda waƙarsa da ta fara fito da shi ita ce wato Abin Ya Motsa, inda wani waƙa ta yi trending sosai da sosai a wato a TikTok, inda wani waƙa a YouTube ma kaɗai ta samu mabiya sama da mutum 3,200,000. Sannan bayan nan ya yi wasu waƙoƙi wanda suka kuma ɗaga darajarsa kamar irin su Darasin Awwal da kuma In Bake da kuma So Yayi Min Rana, inda Sadiq Sale dai a yanzu yana ɗaya daga cikin mawaƙa na soyayya wanda suke tashe, sannan kuma suke da mabiya samari da 'yan matan da suke sauraron waƙoƙinsu. Sannan kuma akwai wata waƙa tasa wanda yanzu haka mutanen tana tashe, wadda suke da Fati Nijar, wato Ko Ya Ko Daɗi, da aka kuma yin remixing ɗinta kenan. Sai mawaƙi na biyu wato Salim Smart. Salim Smart dai shi ma wani shahararren mawaƙi ne, ko kuma in ce mawaƙi shi ma saurayi, ko kuma in ce mai ƙananan shekaru, wanda shi ma giyar ɗaukaka ta fara ɗaukansa a yanzu, inda tabbas shi ma yanzu kusan idan za a ƙirga mawaƙan soyayya da suke cikin masana'antar Kannywood za a saka shi a ciki. Kasantuwarsa cewa mawaƙi mai ƙananan shekaru kuma wanda ya shahara a yanzu a duniyar waƙoƙin soyayya da harshen Hausa, inda shi ma yana da waƙoƙi da dama wanda suke da miliyoyin masu saurare a shafofi, ko kuma in ce manhajojin sauraron waƙoƙi irin su Audiomack, Spotify, YouTube, Apple Music, Deezer da dai sauransu. To Salim Smart shi abin da ya fara fito da shi akwai shirin fim ɗin Labarina, inda shi ne yake yin soundtrack ɗin waƙoƙin cikin Labarina bayan Nazifi Asnanic. Shi Salim Smart shi ne na biyu wanda suke yin soundtrack, inda waƙar da ta fara fito da shi shine Ƙaddarar Rayuwa, wadda suka rera tare da fitacciyar mawaƙiya mai suna Hairat Abdullahi, wadda wani waƙa za ku ji cewa rayuwa ƙaddara ce, kowa da irin tasa, da dai sauran kalamai da Salim Smart ya amfani da su na hikima a cikin wannan waƙa, inda wannan kalamai suka ɗaga darajar waƙar da kuma yanayin yadda waƙar ta zo kuma ta yi tashi. Ita ma dai wannan waƙa ta Ƙaddarar Rayuwa ta samu makallata a manhajar YouTube sama da mutum 1,600,000. Sannan bayan nan akwai wata waƙa tasa mai suna Haƙƙin So, wadda suka yi bidiyon tare da Rakiya Musa Fusi, shahararriyar jaruma 'yan Nijar. Sannan kuma akwai waƙarsa mai suna Kyakkyawa, ko kuma in ce Mai Kyau, inda ita ma tana da makallata sama da mutum 1,400,000 a manhajar YouTube. Sai mawaƙi na uku da muke da shi shine wato Auta Waziri. Auta Waziri kusan za a iya cewa a halin yanzu ya danne su Salim Smart da kuma Sadiq Sale, kasantuwar cewa yanzu shi yake tashi kuma yake jan zaransa kuma yake yake waƙoƙi na a zo a gani, wanda yake amfani da basirar da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi wajen tsarawa da kuma zuba kalamai daɗaɗa na soyayya a cikin waƙoƙinsa. Inda wannan kalamai da yake zubawa da salon yadda waƙar tasa take tafiya ya sa ya ja hankalin samari da kuma 'yan mata wajen ya zo da zamani da waƙoƙinsa suke tafiya daidai da zamani, daidai da ra'ayin matasa da kuma 'yan matan yanzu. Shi ma Auta Waziri a yanzu yana ɗaya daga cikin mawaƙa, kamar yadda na gaya muku, ya danne M Salim Smart da kuma wato Sadiq Sale, inda shi ma waƙar da ta fara fito da shi ita ce waƙar Ke Nake Gani, inda ya wannan waƙa a shekara ta 2022, amma sai a shekarar ta gabata, wato shekara ta 2023, wannan waƙa wato ta yi tashe kuma ta fashe a shafukan sada zumunta, musamman TikTok. Inda ita ma wannan waƙa ta Ke Nake Gani ta samu mabiya a manhajar YouTube sama da mutum 2,800,000. Sannan bayan ya kuma yin wata waƙa mai suna Autar Mata da kuma waƙarsa mai suna Farin Ciki Na, inda ita ma ta yi tashe. Sannan akwai waƙarsa mai suna Kewa, inda ita ma wani waƙa tabbas ta wato ainihin ba da gudunmuwa da kuma yin trending a manhajar TikTok. Inda wannan waƙa za ku ji ana cewa ina kewa, ina kewar masoyiya, inda ita ma wannan waƙa ƙwarai da gaske Auta Waziri ya zuba kalamai na soyayya daɗaɗa kuma a ciki. Inda yanzu shi ma haka akwai waƙar wadda take trending ko kuma take tashi a halin yanzu mai suna Aljanna Ta, wadda ita ma yanzu haka wata ɗaya da sakinta da yin bidiyon ta ya samu makallata a manhajar YouTube kusan mutum 400,000. Da wannan shine ke tabbatar muku da yanayin yadda Auta Waziri yake kuma samun karɓuwa da kuma shahara a wajen matasa da kuma 'yan mata masu sauraron waƙoƙin soyayya. Sai mawaƙi na gaba, wato Ado Gwanja, ko kuma in ce Ado Isa Gwanja. Ado Gwanja shi dai ruwa biyu ne, domin ya kasance jarumi kuma mawaƙi, inda ya kasance mawaƙin mata wani lokacin, kuma mawaƙin soyayya wani lokacin, kuma waƙoƙi na nishaɗantarwa da kuma a irin waƙoƙi na wasu kalamai da aka taɓa amfani da su a Hausa, ko kuma ce waƙoƙin Hausa wanda sai cikakken Bahaushe ne zai iya gane me wasu waƙoƙin Ado Gwanja suke nufi. Ado Gwanja shi ma mawaƙi ne wanda ya shafe shekaru da dama yana tashi a cikin masana'antar Kannywood. Kuma shi ma Ado Gwanja waƙar ta fara fito da shi ita ce waƙarsa mai suna Kujerar Tsakar Gida. Inda wannan waƙa da yi wa mata, tabbas wannan waƙa ta yi tashi a wannan lokaci fiye da yadda ake zato kuma ake tsammani. Inda wannan waƙa ta Ado Gwanja tabbas ta ja mai ɗaukaka ƙwarai da gaske, inda tun da wannan waƙa ta fashe ya ɗan ja baya da yin fim, ya riƙe harkar waƙar da kyau. Sannan kuwa waƙarsa ta yi tashi a shekarar baya da ta wuce, wato 2023, mai suna War, inda wani waƙa tasa ta War ta yi tashi, domin a halin yanzu a YouTube tana da makallata sama da mutum 6,200,000. Sannan ya zo ya kuma yin Cas, sannan kuma ya zo ya yi Iye, sannan ya yi Luwai. Sannan kuma a halin yanzu akwai waƙarsa ita ma wadda take tashe, wadda bai jima da sakinta ba, mai suna Ragas. Inda wani waƙa ita ma yanzu wata ɗaya da sakinta. Sannan bayan ita, ko in ce kafin ita, ya saki waƙarsa mai suna Bani, inda ita ma wannan waƙa ta ɗan yi tashi amma ba sosai ba. Amma a halin yanzu wannan waƙa tasa mai suna Ragas ita ce take tashe a shafukan sada zumunta da kuma a manhajar TikTok da kuma gari baki ɗaya, domin gidajen suna da kuma wajejen DJ haka irin na unguwa ana kunna waƙa, wannan waƙa ta Ado Gwanja mai suna Ragas, ana cashewa, ana raƙashewa, ana ragas da samari da 'yan mata. Sai mawaƙi na gaba, wato Auta MG Boy. Auta MG Boy shi ma fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kano, domin shi ma ya ɗan shafa shekaru ana yana tashi a cikin wannan masana'antar. Kuma shi ma wato Auta MG Boy, abin da ya fara fito da shi, dama an san shi, abin da ya fito shi aka ƙara saninsa shine wani fim ɗin Adam A. Zango mai suna Farin Wata, inda a ciki ne wata waƙa. Sannan waƙa da ta fara fito da Auta MG Boy ita ce wato Baba A Yi Mini Aure, inda wani waƙa ita ce ta fara fito da Auta MG Boy. Inda bayan ita ya yi wata waƙarsa mai suna Soyayya Ce Ta Haɗa Mu, inda ya yi wani waƙa ne a shekara ta 2021, kuma ita ma ta samu makallata manhajar YouTube sama da mutum 5,600,000. Sannan kuwa waƙarsa mai suna Na Shiga So, wadda suka yi da Rakiya Musa, ita ma wani waƙa ta samu ɗaukaka Sannan akwai Ina Ji da Ke, sannan akwai Mu da Masoyanmu, sannan kuma akwai Inda Rabbana, sannan kuma akwai waƙarsa mai suna Ta Bani, inda ita ma yi wannan waƙa a shekara ta 2022, inda tabbas wannan waƙoƙi na wato Auta MG Boy su ma sun ƙara ba da gudunmawa wajen ɗaukakar sa. Inda wannan dalilin ne yasa yanzu ya shiga jerin manyan mawaƙa na masana'antar Kannywood, wanda ake jin waƙoƙinsu kuma ake jera su a cikin manyan kawuna, ko kuma in ce a sun zama wato madubi ko kuma allon dubawa ga mawaƙan soyayya masu tasowa. Sai mawaƙi na gaba, wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker shi ma fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, inda tabbas Hamisu Breaker ɗaukakarsa ta zo da ban mamaki ƙwarai da gaske. Waƙar da ta fara fito da Hamisu Breaker ita ce waƙarsa mai suna Jaruma. Hamisu Breaker ya rera wannan waƙa ne a shekara ta 2019, amma waƙar ba ta samu ɗaukaka ba sai a shekara ta 2020 a lokacin da ake tsaka da yin lockdown. Kasantuwar cewa a lokacin ana zaman gida, lokacin coronavirus kenan, shekara ta 2020. Wannan waƙa ta wato Hamisu Breaker ta samu ɗaukaka, kuma lokacin farko-farkon fitowar TikTok ne, inda ma'aurata maza da mata suka dinga wannan waƙa, inda har ta sanadiyar wannan abu Hamisu Breaker ya ɗan samu matsaloli, amma kuma daga baya abin ya zama mai alkhairi, domin yanzu kusan za a iya cewa yana gaba-gaba wajen sahun mawaƙan soyayya da suka fi shahara a cikin masana'antar ta Kannywood. Waƙar tasa mai suna Jaruma tana da makallata a YouTube sama da mutum miliyan 12 a manhajar YouTube a sama da shekara 3 da ɗora wannan waƙa. Sannan akwai waƙarsa mai suna Ƙarshen Ƙauna, akwai Na Yi Sa'a, akwai So Dangin Mutuwa, akwai Alƙawari, sannan akwai Yadda Kunne Ya Ji, Ƙanwata, Tubali, Muradin Zuciya, Sai da Ke, da kuma a wato waƙarsa wadda ya fara saki a wato farkon shekarar da ta gabata, ko kuma in ce farkon shekarar da ta gabata ta wato 2023 mai suna Mafarkina, inda ita ma wannan waƙa ta samu ɗaukaka ƙwarai da gaske. Sai mawaƙi na gaba, wato Umar M Sharif. Umar M Sharif fitaccen mawaƙin soyayya ne a masana'antar Kannywood, inda shi ma ya shafa sama da shekara 10 yana tashi a cikin masana'antar ta Kannywood. Umar M Sharif ya yi waƙoƙi da dama wanda suka fito da darajarsa, amma kasantuwar cewa mawaƙin ya jima, a yanzu ba mu da takamaimai waƙar da ta fara fito da Umar M Sharif. Duk iya bincikenmu mun kasa gano wannan waƙa, amma dai akwai waƙarsa mai suna Ni da Ke Mun Dace, ko kuma in ce So So, inda Umar M Sharif ya yi wannan waƙa ne a shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2011, kuma wannan waƙa ta ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen ƙara ɗaukaka Umar M Sharif. Domin kuwa wannan waƙa ta wato Umar M Sharif mai suna So So, ko kuma in ce Ni da Ke Mun Dace, ta fito ne a cikin wani waƙa a cikin wani fim na Adam A Zango da Fati Ladan mai suna Ni da Ke Mun Dace, inda kusan daga wannan lokaci ta fashe wa Umar M Sharif, inda ya fara yin waƙoƙi, inda yana yin waƙoƙi ƙwarai da gaske, inda ya yi waƙoƙi da suka shahara kamar irin su In Na Rasa Ki da kuma wato Riƙe Alƙawari da kuma Na Faɗa da kuma Rayuwata, Riƙe Alƙawari, Fati, Wasiƙa, Cikin Ɗaya, Rayuwata, Kina Nesa Wa Zani Ba Kaina da kuma Fatima Zara, da kuma waƙarsa mai suna Share Hawayenki, wadda a manhajarsa ko kuma in ce account ɗinsa na YouTube tana take da mabiya sama da mutum miliyan 3,500,000. Sannan akwai waƙarsa mai suna Babbar Rana da kuma Da Ganinki Sai Na Kamu da dai sauran waƙoƙi wanda suka ba da gudunmawa da ɗaukaka Umar M Sharif, inda yanzu yana ɗaya daga cikin mawaƙa da suka shahara kuma suka zama abin koyi a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai mawaƙi na ƙarshe, wato shine Nura M Inuwa. Nura M Inuwa fitaccen mawaƙin soyayya ne a masana'antar Kannywood, kuma shahararren mawaƙi a yanzu a cikin masana'antar ta Kannywood, inda shi ma ya waƙoƙi da dama ƙwarai da gaske, inda a cikin manyan mawaƙa na masana'antar Kannywood wato Nura M Inuwa yana ciki. Kuma a halin yanzu har yanzu an kasa samun mawaƙan da za su kada su, kuma suna ta tashi a cikin masana'antar Kannywood ɗin sama da shekara 10 ake fafata da su, kuma suke tashi ake kallon su a matsayin manyan mawaƙa kuma ababen koyi.
Daga cikin waƙoƙin da suka fara fito da wato
Nura M Inuwa akwai Aisha Humaira mai babban suna, wanda ita ma wannan waƙa ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen ɗaukakar Nura M Inuwa, inda wannan waƙa ta fito ne a cikin wani fim ɗin Adam A. Zango mai suna Aisha Humaira, wanda suka gabatar da Rakiya Musa. Inda daga bisani Nura M Inuwa ya yi waƙoƙi wanda suka shahara kamar irin su Rigar Aro da dai sauransu. Inda wannan waƙoƙi sun ba da gudunmawa wajen kasantuwarsa har ya zama abin da ya zama a cikin masana'antar ta Kannywood. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta da subscribe da kuma liking, sannan za ku iya bayyana mana waƙar da ta fi muku daɗi daga cikin waƙoƙin da waɗannan mawaƙa suka rera. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayinku game da wannan bidiyo a comment section. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai mu haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam. Kada ku manta da comment da liking da share.
Dai.